Bayyanar Zarmalulun Best Choice Sadiya Haruna ta bankaɗo, an fara faɗa kan takarar gwamnan Kano a APC. Labari da faka-faka da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, Zarmalulun Best Choice a lokacin da ya liket Sadiya Haruna ita ne fa ta bayyano wasu zance a halin yanzu, inda ta ce fa a lokacin da Zarmalulun shi fito duniya fa akwai abin da ya faru. Lallai Sadiya Haruna ta bayyana cewa shi fa Best Choice ta ɗauka mutumin kirki ne, sannan kuma shi ne zai kawo mata sauyi da wasu abubuwa. To amma sai dai gashi yanzu a halin yanzu fa abubuwa sun rincaɓe, ganin yadda a lokacin ma ta kama shi da wata, wanda hakan ne fa ya ɓata mata rai, ta ji ta sadu da ta tsane shi. Lallai bidiyon shi ya bayyana a wancan lokaci, to sai dai kuma Sadiya Haruna ta ƙara dawo da labari sabo. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Lokacin da Zalmalulun Best Choice ya fita duniya, ya zo cikin gidana yana waya da wata karuwa. Karu suna video call, suna zina ta waya. Karuwan ta yi mishi screen recording, Abdul, ta posta. A lokacin na zo daga Umra, ko huta ban yi ba.
Da saying that.
Yanda ka san ni ne cikin sinanne na haife shi, a kafe ni a kafe shi, shegiya yar iska, ga mijinki in kaza, ga waye, babu wulakanci da zagin da ban sha ba. Yanda ka san ni ne na yi update, Abdul. Amma at the end of the day, wai ka gan wai ni ne zai zo ya yi rubutu a kaina, wai daga yau babu shi, babu Sadiya, irin duniya tattace, oh, gashi nan ya sake ta. Kuma a bayan fage ni na wurgar da ɗan banza, ni na kai shi kotu, ni na sa ya sake ni, ya bigin dina, na nuna bana yi. Yawancinsu zafin rashin mu'amala ne. To me zai zo ya yi proving a nan? To ni kuma wawuya, na riga da na bashi fame, to sai in ci gaba da bashi free popularity. Yanzu ma mistake ne yasa ne magana, kuma ba sake yin sa zan yi ba. I will never give you that popularity. Kuma ka yi suna a banza, saboda ko ni har yau har gobe in na ganka bakin Zalmalulu nake gani. To ina sauran daraja da zaka ce kar a haɗa kanka da Sadiya? Har yanzu Sadiya da sauran mutuncin ta, cin da babu wanda ya taɓa kallon tsuliyan Sadiya. Ina sauran mutunci?
Dan girman Allah ke mana shiru. Dan girman Allah ke mana shiru. Dan girman Allah ke mana shiru.
Ina sauran mutunci ka ce kar a haɗa kanka da ni?
Yanzu Eh, to yanzu to mun ji shikenan.
Ina sauran mutunci?
Mun ki shiru. Tsaya mana ki shiru.
Case close. Abdul, zan baka shawara.
Ki shiru.
Kana ji, Abdul? Idan gaskiya ya zo, wallahi zan faɗa a kansa. Ladungo ta mun ƙoƙari. Duk wannan depression da na shiga, da trauma that I went through, yanda kuka gani na rami na lalace, haka Ladungo ta rami ta lalace. She is there for me. Magana ta domin Allah, kuma bata ci amana na ba. Shine gilli, ba ita ba. Ke dai maza na samun ki sosai oh. My heart is very soft. Allah ya baki mijin mareniya. Amin. Thank you. You are strong, my dear. Akwai abubuwan da personal ne Maladungo ta sani, wallahi ban taba jin shi a bakin kowa ba. Wanda personal ne. Saboda na bata wannan sautin, ji nake lokacin kamar zan mutu. Saboda na roka in mutu a inda masoyina yana kwanciya, kuma bijahin Rasulallah Allah ya ansa addu'ata. Duk sanda zan je Saudiya bana tunanin zan komo Najeriya. Gaskiyan kenan nake gaya muku. Na roka ajalina ya same ni a can. To lokacin ina cikin wannan halin, akwai babban sirrin da na ba wa Ladungo, na ba wa kanwata, na ba wa Abba PA na. Na ce ko na mutu, kusan da cewa ba mijina ba ne, bayi da gado na. So that's it. Saboda lokacin I thought that was the end of my life. Saboda an yi azumi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, babu ci babu sha, kuma ina azumi. Wallahi sai dai in an yi buɗan baki, Ladungo tana kuka, za ta ce, "Hajjaju, ki sha tea." Kun san ina tuna mutanen da suka min rana abin, ina ji kamar zan yi kuka. So she tried for me. In ban ci ba, ba za ta ci ba.
Ki rabu da shi, wannan bai da rabon duniya. Na yaushe kuma? Na yaushe? I like your courage and I realize and kai ina karanta comments nan kuma ya gudu. Oh, sorry. Duk wanda ya zage ki sai mun rama miki. Wallahi daddy na, wannan abin da ake min a social media, muna 2026, zan kawo ƙarshen kowane iskanci. Wallahi shiru-shiru ba tsoro ba ne. In gan shegen da zai kafe ni. Wallahi wallahi ba ni za ku kashe ba, shi da yake tura ku. Ai na riga ma da na yi wa Alli Tallafi last warning. Babu ruwanka, ba faɗanka ba ne. Wannan faɗana ne. Kuma ina roko duk mai ƙaunata, kar ku shiga mun faɗan nan. Please. Muna bayan ki, thank you. Idan ma baya faɗa, ai kuma ya shiga abin da babu ruwan shi. Yana kafe ni. I have the right that I will sue him. I have no business with him. I don't know him. Faɗa na babu kyau. In zan sha giya ta dubu nake sha. Shi yasa lokacin da ban so in yi magana ba, ai ban yi ba. Yanzu kuma na so ku ƙyale ni. So I'm reading you.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an fara faɗa kan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar APC. A halin yanzu dai faɗa aka fara kan takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar Kano tun bayan da Abba Gida Gida ya antaya zuwa cikin wannan jam'iyya. A halin yanzu dai ɗan baban Gawuna shine yake ba da waɗannan update kan irin rikicin cikin gida da ke faruwa a jam'iyyar. Kowa dai yana zargin cewa Rabi'u Kwankwaso da Abba Gida Gida bakinsu ɗaya. Ganin yadda har yanzu Abba Gida Gida bai canja hular kansa ba da kuma saka farar shadda da jar hula ba. Lallai sai dai wasu na ganin cewa fa akwai wasu matsaltsalu da ke faruwa a cikin jam'iyyar, wanda hakan ka iya jawo matsaloli da kuma cakwakiyoyi da yawa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Idan yau an janye wa Injiniya Abba Kabir Yusuf takara, an ce shi kaɗai ne zai yi takara a jihar Kano, to shikenan, a bar shi ta bayu. Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ɗan takarar jam'iyyar APC a wato zaɓen gwamna na 2027 in Allah ya nuna man dare da lafiya. To shikenan, an ba Abba automatic ticket, wanda uwar jam'iyya ta ƙasa ta ce babu automatic ticket. Wannan ce ta sa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kasancewarsa jagora, ya zo shi ya me yake suna, ya zo shi ya zartar da hukunci wanda yake kallon ya isa ne, kuma ya isan. Ya zartar da hukunci na cewar duk 'yan takarkarin nan ya zauna da su kuma sun ce masa ba za su yi takara ba. Don haka gwamna ne babanmu, gwamna ne jagora, gwamna ne zai yi takarar jam'iyyar APC a 2027. Domin ji Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faɗi matsaya ne ta gwamna da kuma abin da ake kira mubaya'arsa da kuma mubaya'ar sauran jagororinmu, domin shi ne ya zantuttuka mafi ɗaukan hankali kasancewarsa jagora uba kuma a jam'iyyar APC. Sai mu dawo kuma sauran inda ya fi ko'ina haɗari, gaɓar da tafi kowace gaɓa haɗari, gaɓar da muke cewa tsakiya ta tsinke a zo a gyara. Ita ce gaɓa ta wato ainihin 'yan majalisar jihohi, 'yan majalisar tarayya, sanatoci. Su kuma ya za ka yi da su? Already mu tsohuwar jam'iyyar APC muna da 'yan takarkarinmu a kowane mataki. Haka Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya tashi zai shigo jam'iyyar APC, ba su yi kamshi kaɗai ya ɗauko kafa ya shigo ba. Ya shigo ne da House of Reps, ya shigo ne da 'yan majalisar jiha. To alal misali, tunda ya shigo da waɗannan muƙarraban, ya to da wannan al'ummun, su ma kenan automatic ticket, su waɗanda suka tsaya sama da shekara 3 bayan faɗuwa zaɓe suna tiritiri da al'umma, suna sa ran su zo su yi takara, ya za ka yi da su? Wannan gaɓa ko kaso ko kakaso, ko ka yadda ko kakka yadda, dole ka ce akwai bola'i a nan, akwai wata iyya kuskuren musiba a nan, saboda kowa kansa ya sani kuma kowa buƙatar sa ya sani. Kuma duk wanda ka gani ya taho yana hidimta wa jam'iyya, ya shirye mata takara ne. To yanzu su haƙuri da ka ba su, namu za ka ba haƙuri ko kuma na Injiniya Abba Kabir Yusuf za ka ba haƙuri?
Namu ne za su haƙura ko kuma wanda Injiniya Abba Kabiru su ce ya zo da su ne? Na farko dai, duk wanda ya biyo gwamna takararsa ya biyo. Abin da kawai kashi jam'iyyar APC takararsa, kamar yadda shi ma gwamnan takararsa ce ta biyo shi. To kawo gwamna ka ce ka bashi automatic ticket. To su kuma wayannan matakan, majalisar jiha, majalisar tarayya, sanatoci, ya za ka yi da su? A nan gundarin bala'in yake. To ko kuma namu da suna cikin jam'iyyar aka shigo cikin su, za ka ce su haƙura? To dole mu gaya jam'iyyar APC tsakiya ta kunce a gyara. Akwai mutane da suke da interest na takara, kuma idan har aka yi musu rashin adalci, ba abin da zai zauna da su a jam'iyyar APC, tunda ba ta tsira da aminci ba ce. Haka su ma za ka waɗanda suka shigo din, bayan da za a yi mutum yana kan kujera ya biyo ka ya shigo cikin jam'iyya, shi ma kuma ka ce ba za ka ba shi ma, kaga a nan gun ka ballo rigima. To wannan ramin muke hanguwa muke faɗa, har wasu suke kallon kamar wani abu muke buƙata. Wallahi alhamdulillah.